Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 13 cikin watan Fabrairu shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce gafara ɓangarci biyu, gafara ɓangarci biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Matta Sura 6 aya 14 da 15. Matta Sura 6 aya 14 da 15. Don in kuna gafartawa mutane laifukansu, Ubanku na sama ma zai gafarta muku naku. Amma idan ba ku gafarta wa mutane laifukansu ba, Ubanku na sama ba zai gafarta muku laifofinku ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Zabura Sura 32 aya 1. Zabura Sura 32 aya 1. Albarka ta tabbata ga wanda aka gafarta masa laifofinsa, wanda aka rufe zunubansa. Zabura Sura 32 aya 1. Zabura Sura 32 aya 1. Albarka ta tabbata ga wanda aka gafarta masa laifofinsa, wanda aka rufe zunubansa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Gafara ɓangarci biyu. Gafara ɓangarci biyu. Kaunataccen Ubangiji, gafara kalma ce da ake amfani da ita don nuna afuwa, wato yafewa ga kuskure ko laifi. Yana nufin 'yantar da mutum daga laifi da sakamakon laifin har ma da hukuncin laifin. Yawancin gafartawa yana zuwa a matsayin aikin alheri ne ko kuma tausayi ko ƙauna tare da manufar maida dangantaka da ta ɓace. Wato duk lokacin da aka samu saɓani, akwai ɓacewar dangantaka, kai ko da ta hanyar zunubi ne. Don haka maida dangantaka yana cikin abin da ake mora idan ana magana akan gafartawa. Yana iya haɗawa da sauke hukunci da kuma laifi, wato idan ana maganar gafartawa, gafartawa za ta iya ƙunshi sauke hukunci da kuma sauke laifi. Allah yana gafarta zunuban Kiristoci saboda ƙauna, wato in an ce Kiristoci, waɗanda suka karɓi Yesu suka zama ‘'ya'yan Allah bisa ga wannan. Bisa haɗayar da Yesu Kiristi ya mika a kan giciye na kabari. Ta wannan dalilin zunubai ba su ƙara kasancewa ga ‘'ya'yan Allah ba. Duk wani zunubi da mutum ya yi, bisa ƙaunar Ubangiji da ya mika haɗayar Yesu Kiristi, to ya fanshi duk wani ɗan adam da ya yi na'am da wannan daga zunubi, kuma babu wani hukuncin zunubi da ta kasance bisa Adamu da Hawwa'u a kan irin waɗannan. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Roma Sura 3 aya 25, mu karanta Roma Sura 3 aya 25, za mu ga cewa an ba da Yesu Kiristi ya zama haɗaya domin ya kawo sulhu tsakaninmu da Ubangiji Allah. Banda haka kuma, idan muka dubi Ayyukan Manzanni Sura 13 aya 38 da kuma 39, Ayyukan Manzanni Sura 13, 38 da 39, ya ci gaba ya bayyana mana cewa ta dalilin Yesu Kiristi ne, mutuwarsa bisa giciye da tashiwarsa daga mutuwa, muka samu kuɓuta daga zunubi. Har yanzu kuma idan muka dubi Yohana ko Yahaya ta fari Sura 1 aya 6 zuwa 9, Yohana ko Yahaya ta fari Sura 1 aya 6 zuwa 9, za mu ga cewa jinin Yesu Kiristi ne ya tsarkake mu daga zunubi, kuma idan muka furta zunubanmu a gare shi, to hakan nan za mu samu kuɓuta. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Mai zunubi ta haka ne, ta wannan aikin alheri na Ubangiji Yesu Kiristi aka sami 'yanci na har abada daga laifi da kuma hukuncin zunubi. Wannan aikin gafara ana mika shi kyauta ga kowa ta wurin bisharar Ubangiji Yesu Kiristi. Kowa na iya samun gafarar Allah ta wurin cika Muhimmancin sharuɗai guda uku. Wato akwai sharuɗa guda uku wanda an buƙaci mutum ya bi su, ya cikata su domin samun gafarar zunubi daga gun Allah. Na farko ita ce tuba ta gaske, a tuba da gaske. Idan aka tuba, za a ga cewa an samu rashin gamsuwa ga dukkan zunubi da aka yi a da. Na biyu shine furta irin waɗannan zunubai ga Allah. Wato idan mutum ya zo tuba, zai zo gaban Allah ya furta zunubinsa, wato ya yi maganan akan abin da ya yi da domin ya warware, ya samu gafartawa. Haka kuma da kuma gaskantawa, wato na uku shine a gaskanta cewa Yesu shi ɗan Allah rayayye ne, wato Allahnmu mai rai, Yesu ɗansa ne. Shi ne wanda ta wurin zubar da jininsa da kuma mutuwa a kan gicciye ya wanke dukan zunubai. Kaunataccen Ubangiji, kamar yadda Allah ya nuna mana ƙauna wanda ba mu cancance ta ba, wato ba wai domin kirkinmu ko nagartanmu ba ne muka samu ƙauna, a'a, Ubangiji ne bisa rahamansa a matsayinsa na shi ne ƙauna, ya nuna mana ƙauna, haka kuma da jinkai da alheri wajen shafe zunubanmu ta wurin Yesu, jinin Yesu Kiristi. Ya umurce mu mu ma mu yi haka, wato kamar yadda Ubangiji ya nuna mana ƙauna a lokacin da ba mu cancance ta ba, haka mu ma mu yi wa ‘yan uwanmu da makwabtanmu waɗanda suke kewaye da mu, mu kaunaci makwabtanmu, kada mu riƙe zunubi ga ‘yan uwanmu, wato idan an yi mana laifi kada mu riƙe shi cikin zuciyarmu. Wannan yana faruwa ne kawai ta samun karfafawan Yesu Kiristi da kuma Ruhu Mai Tsarki. Bari Ubangiji ya ba mu fahimta, ya kuma ba mu alherin da za mu karfafu muna gafartawa duk waɗanda suka yi mana zunubi. Amin. A nan ne wajabcin gafarar ɓangarci biyu ya bayana, wato za mu ga cewa gafara tana nan kaman kuɗi ne, yana da fuska mai tsarki, yana da kuma ɗayan fuskar. Don haka gafara tana nan ɓangare guda biyu, akwai gafarar da mutum ne zai gafarta, akwai wanda kuma Allah ne ke gafartawa. A hakikanin gaskiya, Allah yana son mu rayu bisa ga ka'idar gafara, tare da fahimtar cewa domin samun gafara daga gare shi, dole ne mu zama a shirye domin gafartawa wasu, wato duk wanda ya mana laifi. Idan muka dubi Luka Sura 6 aya 37, Luka Sura 6 aya 37 ya ce, "Ku yafi zunubai sai kuma a yafe muku." Kazalika, Afisawa Sura 4 aya 32, Afisawa Sura 4 aya 32 ta ce, "Ku yi wa juna alheri, masu tawali'u, ku gafarta wa juna, kamar yadda Allah ya gafarta muku sabili da Kristi." Ƙaunataccen Ubangiji, ana buƙata akai-akai darasosi da muka gani yana nanatawa mu zama masu gafartawa juna. Rashin gafartawa yana hana mu samun gafara da albarka ta ruhaniya. Akasin haka, gafara yana haifar da salama, yana haifar da sulhu, warkarwa, haɗin kai, cin gaba, farin ciki, wadata da kuma amsa addu'o'i. Wato, wayannan abubuwa za a more su ne kawai idan an zama masu gafartawa. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, shirya duk rigima da ba a warware ba da za a iya samu da kowa. Wato, ko da wa aka samu saɓani da shi, a koma domin a warware wannan saɓani, a yi sulhu tsakanin juna. Ko da kuwa ku ne wanda aka yi wa laifi, har yanzu bai hana a je a yi sulhu ba, domin yawanci idan mu aka yi wa laifi sai mu ce, "A'a, ai su ne ya kamata su zo su roki gafara." A'a, bisa ga umarnin Ubangiji Allah, ko da yake su suka mana laifi, Bai hana mu ‘ya'yansa mu je mu nemi sulhu tare da su ba. Idan akwai wani abin da aka ce shi kaɗai za mu iya mu ci bashinsa, to shi ne salama tsakaninmu da mutum, salama tsakaninmu da mutum. Babu wani abin da ya kamata a ce ana bin mu bashi in dai ba salama ba ne. Bari Ubangiji ya ba da fahimta, amin. Bari ƙaunar Allah ta haskaka daga gare ku zuwa ga wasu kuma su ku zama masu ba da yalwar alheri da jinkai Allah cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu a addu'a. Uba, ina roƙonka ka bani alherinka in gafartawa saura, wato duk wanda ya min laifi, domin ni ma in sami jinkanka da gafaran nawa zunubin a cikin sunan Yesu, amin. Uba, ina roƙonka ka bani alheri in gafarta wa saura, domin ni ma in sami jinkai da alheri a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Kidaya ko littafin Lissafe, Sura 8 har zuwa Sura 10. Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, muna cin gaba da littafin Kidaya ko littafin Lissafe, Sura 8 zuwa 10. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, sabuwar mako. Bari wannan rana ya zama mai alheri, mai wadata a cikin sunan Yesu Kristi. Bari wannan mako ya zama mai albarka a cikin sunan Yesu. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu ji wata fassara. Kaunataccen Ubangiji, a fita a je sujada, a yi sujada tare da ‘yan uwa. Wassalam.
We are living by grace. Grace of God. We are living by
Ba shakka alherin Ubangiji ke bi da mu, ta wurin alherin Ubangiji muke raye, ba iyawarmu ba ne. Don haka mu yi ta tuna da wayanda suka yi tuntuɓe da kuma wayanda suka yi mana kuskure. Alherin Ubangiji, tunda mun same ta, mu tabbatar mu ma mun ba da ita a yalwace.
For all of us, big and small, old and young, He sends the rain to fall on all of us, whether good or bad. We are living by grace. It's the grace of God. We are living by grace. We are living